Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi, fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, hudubobi za su.
Ka sake ka samu matsala ka je a ba daidai ba, to a ba daidai kake ba har ƙarshen rayuwa, har abadan abidi. Naka ashe a nan ne ake tsaya a gwangwaje, a rairaye, a nan ne ake tsaya a yi filla-filla da dalilai da hujjoji, a nan ne ake tsayawa a gane. Amma aka je lahira ganewar ka bata da amfani. Amma mutuwar zuciyar da yawa daga cikin mutane sai su rinka gani, ku je ku yi naku ni namu, ku yi naku ni namu, shikenan. To haka da mun Qurayshawa mushrikai suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka je kai naka, mu ma mu yi namu. To yana daga cikin kuma dalilai na mutuwar zuciya a kulle zuciyar ga barin amsar gaskiya. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin yanzu ba za ku yi tadabburi a cikin alqur'ani ba? Ba za ku bi ayoyin alqur'ani filla filla ku fahimci ma'anarsu, ku gane saƙon da suke ɗauke da shi, ku bi umarni, kaucewa hani. Yanzu ba za ku rinka karatun alqur'ani ba, ku haddace shi, ku fahimce shi da fikihunsa da komai da komai. Am ala qulubin aqfaluha, bal bari kai, Qur'ani ne yana zuwa cikin wasu zukatan da aka riga aka kulle su. Shi yasa anan bal ala qulubin aqfaluha, am bi ma'ana bal, bari a cikin wasu zukata ne duk karanta musu alqur'ani da ake yi, zukatansu ne aka kulle. Fa hum la ya'qilun, ba sa fahimtar komai, ba sa karatun alqur'ani, ba sa gane ma'anonin shi, ba sa gane fikihunsa, ba sa ma yin ƙoƙari su yi aiki da shi. Kuma duk lokacin da aka rufe zukata, to imani baya shiga su, kuma yaƙini ba zai taɓa shiga su ba. Haka za su ci gaba da jayayya da ƙaryatawa har abadan abidina. Shi yasa yana da kyau a ce mutum ya zamanto duk abin da ake gaya mar na alkur'ani da hadisai da wa'azuzzuka, to yana bibiyar ya zai ya ɗabbaka su a aikace, yana bibiyar ya zai yi aiki da su. Wannan shine manufar saukar da alkur'ani, wannan shine manufar turo da wahayi, wannan shine manufar saukar da shari'a. Babban manufa ta saukar da shari'a shine kawai aiki da ita. Yin aiki da ita shine babban manufar saukar da ita. Ka fahimci alkur'ani, ka fahimci hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yi aiki da su. Wannan shine babban manufar saukar da addini, shine babban manufar saukar da shari'a. Amma duk wanda yake karanta alkur'ani karatun zube, baya fahimta, baya aiki da abin da ya fahimta, wannan yana nuna zukatansa an rufe, zuciyarsa an rufe ta ne. Kuma rufewar zuciya babban musiba ce, domin imani da karuwar imani bai shiga cikin zuciyar. Yaƙini wanda da shi ne ake samun kwanciyar hankali da sakankancewa wajen bautar Allah da fawwala wa Allah komai da samun sauƙin rayuwa, to shi baya da shi. Domin duk wanda baya da yaƙini da Allah subhanahu wata'ala, to yana cikin magun-magun a rayuwarsa. Yaƙini kuwa shine ka sakankance, zuciyarka ta sakankance, ta yarda da Allah, ta gamsu da shi, ta yarda shi ne mafita, ta yarda shi ne mai yi, ta yarda ba wanda ya isa ya yi sai abin da ya ce a yi.
Ka yarda duniyar nan tana gudana akan tasarrufinsa, da ka ba wani wanda yake ba shi tsoro ko ya firgita shi, ba wani haɗarin rayuwa da take razana shi, ba wani tsoro da yake ji, domin ya san Ubangiji shine mai komai. Wannan shine yaƙini. Idan mutum ya samu wannan, to shine ya samu sauƙin rayuwa a rayuwarsa. Ba abin da ba zai taɓa kwana yana baƙin ciki ba, domin in abin rashin daɗi ya same shi, ya san ɗaukakar darajarsa ne, waɗanda suka fi shi wannan abin ya same su a matsayi wajen Allah, to kai waye? Shi yasa duk musibar da ta same ka sai ka tuna bayan Allah, manzo sallallahu alaihi wasallam wani irin musibu ne ba su same shi ba a rayuwa. Dan me Allah ya jarrabe shi da wannan musibun? Ba wai dan baya son sa ba ne ba, dan ya nuna mabiyansa rayuwa mutanen Allah haka suke rayuwa, domin a kai tantance su a san da gaske suke. Wannan shine yaƙini. Amma kai ɗan abu kaɗan shi kenan ka kasa bacci, ɗan abu kaɗan ka zo majalisa kana ta tsinewa wannan, ka zagi wancan, su wane ne, su wane ne, baka da yaƙini ne, baka san Allah ne mai yi ba, shi yasa ka tsinci kanka a wannan halin. Amma wanda yake da yaƙini shi ya san Allah ne mai komai. Dalilai na mutuwar zuciya shine alƙaswa, ƙeƙashewar zuciya. Muna neman tsari Allah dangane da ƙeƙashewar zukata da kuma zuciyar da ba ta risinawa, ba ta nutsuwa yayin da aka ambaci Allah ko aka faɗa mata dokokin Allah. Abubuwa na biyu da zuciya take kaiwa shine ta ƙeƙashe, ba ta ɗaukar izina, tarihi bai mata amfani, gani ga wani da ake cewa ya isa wani tsoron Allah, to ita bai mata amfani. Ba abin da za a yi na rayuwa ya iya risina zuciyar ta risina ta koma ga Allah. An jarrabe shi a kasuwarsa, an jarrabe shi a mulkinsa, an jarrabe shi a gidansa, an jarrabe shi a gonakansa, an jarrabe shi a cikin iyalinsa, an jarrabe shi da komai. Amma wannan jarrabar bata sa ya yi YouTube ba ya gyara tsakanin shi da Allah, ya ce kash, rayuwar duniyar nan da nake ta shiga bala'i, to bari in sasanta da Allah, in ma bala'i na ƙare da shi da musiba, in samu lahira salin alin, domin wannan bala'in duniya kenan. Amma zuciyarsa ta ƙeƙashe, ta ƙi fahimtar haka. Duk abin da yake na rayuwa in ya same shi na ɓacin rai bai zama izina, ya gane wannan ɓacin rai fa ba komai ba ne ban ka haɗa shi da ɓacin ran lahira. Duk wani rashi da ya samu na rashin kuɗi ko rashin mulki ko abin da yake nema, ya gane wannan fa bai kai ya je lahira ba a ce kai ba ɗan aljanna ba ne ba. Haka yana ɗaukar wannan mai sauƙi ne, zuciyarsa ta ƙeƙashe, baya fahimtar haka. Shi yasa banu Isra'ila yayin da suka ƙaryata Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai Allah ya faɗa dangane da su, ya ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika, sannan zuciyarku ta ƙeƙashe bayan haka, fa hiya kal hijara, ta zama kamar dutse, au ashaddu qaswa, ko kuma ma ta fi dutse tauri da ƙeƙasa. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru, ai a cikin ruwa, a cikin duwatsu akwai wanda ma yake fashewa ya tsage ruwa ya fito. Daga cikin zukata duwatsu akwai wanda an ambaci Allah faɗuwa yake, wato dutse ma yana risina ma Allah. Amma zukatan su sun fi dutse, saboda su duk abin da aka faɗa, domin an saukar da zukatan Alƙur'ani ba ta yi komai ba, wanda da Alƙur'anin nan an saukar da shi akan duwatsu, da duwatsu sun tarwatse ga baki ɗaya saboda nauyi. Amma zuciyar an karantar da ita Alƙur'ani ko gezau ba ta yi ba. Duwatsu ba su iya ɗaukar Alƙur'ani, amma zukatanmu sun ɗauka kuma sun tsaya tsaf kuma sun ƙi aiki da shi. Shi yasa Allah ya ce au ashaddu qaswa, ko kuma ma su fi dutse tsananin ƙeƙashewa. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari dangane da ƙeƙashewar zuciyarsu, uquba ce aka yi musu dangane da warware alƙawarinsu tsakaninsu da Allah. Warware alƙawari tsakani da Allah, Allah ya yi alƙawari da kai zaka bautata mashi shi kaɗai, zaka bi shi, amma baka bautata mashi ba shi kaɗai ɗin kuma baka bi shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi Manzanni sun yi gargaɗi, sun karyata gargaɗi. Yasa Allah ce fa bima naqdihim mithaqahum, dangane da abin da suka warware na alƙawarinsu da Allah, la'annahum, sai muka tsine musu, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suke ƙeƙashi. Kuma zuciya tana kaiwa matuƙa wajen ƙeƙashewa, har ya zamanto duk wani ukuba da ta gani da masifa da bala'i da aka jarrabe ta da shi, ba ta risinawa, ba ta komawa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce falaula in ja'ahum ba'suna, ina ma da a ce da musibar mu da ta zo musu, tsadan abubuwa da suka zo musu, talauci da ya zo musu, tashin kayan masarufi da ya zo musu, rashin kaza da kaza da ya zo musu, canzawar rayuwarsu cikin lokaci ƙanƙane, tsakanin sauƙi ta koma tsanani, komai ya linka sama da sau 300. Ina ma lokacin da wannan masifar ta zo, tadarra'u, sun risina wa Allah, sun koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki, sun risina wa Allah, sun gyara tsakaninsu da Allah, sun daga hannu sun yi addu'a. Walakin, sai dai ina, ƙasar qulubuhum, zuciyarsu ne ta ƙeƙashe. Duk bala'in da suka gani na rayuwa ba su canzawa. Abinda kai da mai sauƙi ne kai ya fi ƙarfinka, kana kallo, amma wannan ba zai sa ba ka gane to ya kamata ni yanzu in daidaita tsakanina da Ubangiji, wannan tsananin da wannan bala'in kuna samu sauƙi, domin in na tuna alaƙata da Allah babu matsala. In gama abin da zan gama, in na shekara 60 ce ko 80 ko 100, in tattara kayana in tafi gidan jin daɗi, in ƙyale bala'in duniya. Amma ina, zuciyar ba ta risina ba ta yi wannan tunanin. Walakin qasat qulubuhum. Kai, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce shaitan ya zayyana musu ma abin da suke, ai shine daidai, shine daidai da wannan zamanin. Kai ma ka cashi, kai ma ka yi abin da kake so, wannan shine daidai da wannan zamanin, abin da za ka yi kenan. In kai wannan ka gama da komai, ba abin da za ka yi sai haka. Allah madaukakin sarki a wata ayar ya ƙara buga mana misali, ya ce wa laqad akhadnahum bil azabi, haƙiƙa mun riƙe su da azabobi kala kala, mun zarrabe su da musibu kala kala, da fari, da rashin abinci, da yunwa, da rashin lafiya, da talauci, da tsadar al'amura, da dukkan wani musiba mun jarrabe su. Amma fa mastakanu li rabbihim, ba su risina wa ubangijinsu ba, wa ma yatadarra'un, ko ba su koma su kai addu'a Allah ya yi musu ba. Shi yasa malamai suka ce abu biyu in aka shiga cikin bala'i da tsanani da musiba bayan Allah na gari suke yi shine kuɓutar su. Abu na farko shine su sallama ma Allah. Me ake nufi? Shine ka yi wa kanka karatun ta nutsu dangane da fara'id da Allah ya farranta, ya kake da su? Nawafil na fara'id da Allah ya farranta ne nafilta, ya kake da su? Awami nawahi, hani da abubuwan da Allah ya hana, ya kake da su? Abin da yake zuwa cikin bakinka ya kai cikinka, ruwa ko abinci ko abin sha ko menene menene shi, ta ina yake, ya kake samun sa? Suturarka da kake sawa, ta ina kake samun kuɗi? Takalminka da kake sawa, motarka da kake hawa, gidanka da ka shiga, maganganunka na yau da kullum, alaƙarka da iyayenka, alaƙarka da matanka da 'ya'yanka da maƙotanka, kasuwancinka da siyasarka, aikin gwamnatinka da neman kuɗinka, duk waɗannan ababen su ne bawa yake kallo kallo ya ga wani irin canji zai wa kansa. Wannan shine da muke cewa alaƙarka da Allah. Ba ka tuna ba wata alaƙarka da Allah da ta fice ba zama za ka zo a masallaci kana ta to astaghfirullah, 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 bal ba wannan ce alaƙarka da Allah kaɗai ba. Alaƙarka da Allah ta waje ita ce mai ƙarfin da za ta taimaki ta masallaci. In har a waje ba kai ba Allah, wallahi ka zo masallaci ma kai ta ɓata lokacin ka kana training, kana sujjada da ruku'u. Wallahi exercise da kai da wanda ya je filin polo ya yi training duk ɗaya kuke.
Ta waje, ya kake gudanar da al'amuranka? Wannan alaƙar ita ce tsakaninka da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Shi yasa in musiba ta faru, wannan alaƙar kake kallo. Kar ka kalli ta kowa malam, ƙyale kowa. Fara kallon kanka, me alaƙarka da Allah? Me kake furtawa? Me kake ci? Me kake sha? Ya alaƙarka da matarka? Ya alaƙarka da 'ya'yanka da iyayenka da maƙotanka da abokanka da musulmai? Wani legacy ka bari? Damar da Allah ya baka ta mulki ko ta kuɗi, ta shugabanci ko ta menene, menene za ka je ka bugi ƙirji ka cewa kawa Allah? Wannan ita ce alaƙarka ga Allah. Akwai bambanci kuwa mai yawa tsakanin wanda zuciyar da take risina ma Allah, ta risina wa ambatan Allah da Alƙur'ani, da zuciyar da ba abin da yake ƙara mata da wannan musibin sai ƙeƙashewa da ma hanyar sata. A yanzu tunda an yi tsanani, ma bari in ƙoƙari in fuski na gaba. Shugabannin da suka wuce kowa ya ja, ga su can da miliyoyinsa suru, su ne mai faɗa, masu faɗa a ji, ni ma bari in ja nawa. To ai rayuwar nan ta yi tsananin da in ka ƙyale ma haka za ka kwana da yunwa, bari ma in yi hauma hauma, ai duk al'amarin haka yake. Shedan ya zo ya ta ma wani tawili, wane ne ma mai gaskiya a duniya? Sai ni kawai, ni ma dai bari in yi kamar yadda ake yi. In ba haka ba me zan ci? In ban yi wannan ba to me zan yi? Me zan kawo wa iyalaina? Ya zan kasance? Ni ma bari in shiga a yi da ni. To ba abin da uquba ta sa mishi sai zalunci, sai ƙeƙasewar zuciya. Amma wanda yake ya san ina zai je, daga ina yake, sai Allah ya kira ya ce, afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam. Shin yanzu wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa da musulunci, ya fahimci musulunci fahimta faffaɗa, yana da si'atul sadr, yana yalwataccen ƙirjin da yake ganin komai ta fuskar addini da Allah da shari'a. Shine afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam. Duk abin da zaka kalla kana ma kallon addini da shari'a. Fa huwa ala nurin min rabbih, yana kan haske na annabci, hasken Alƙur'ani da sunna. Babbar torchlight da take haska mar duk abin da zai yi shine daga Ubangiji yake. Wannan zai yi daidai da wanda zuciyarsa shi kawai fangon fangam yake, ba Allah ba ma'aikinsa, ba tausayin mutane, kawai a samu kuɗi ne harkarsa, kawai a more a fanta ma shine dalilin abinsa, jin daɗin rayuwa, ba inda yake jin daɗi sai inda ya ga babu wani alaƙarsa da Allah, yana abin da yake so shine kwanciyar hankalinsa. Sai Allah ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Yace tsananin bone da azaba ta tabbata ga wanda zuciyarsa ta ƙeƙashe dangane da ambatan Allah. Ulaika fi dalalin mubin. Allah ya ce waɗannan suna cikin bata wanda yake mabayyani, batattu ne. Wala ajaba, babu wani al'ajabi, duk wanda zuciyarsa ta kai wannan haddi na ƙeƙashewa, an kaga duk abin da ya yi, kar ka damu. Zuciyarsa ce ta kai ƙeƙashewa. Mutum yana da biliyoyi kuma har yanzu yana sata kuɗi. Ya kai shekara 70, 80, amma har yanzu sata kuɗin al'umma yake yana tarawa. Kakka yi al'ajabi. Ya kai tsoho 70, har yanzu a kasuwarsa algusu yake yi. Har yanzu saɓon Allah yake dare da rana, bai risina ba. In ka gan shi zuci jikinsa ma kansa ya saki, jijiyoyinsa sun saki, fatarsa ta fara rabuwa da jikinsa saboda tsoho, tsufa. Da kyar yake tafiya yana shakin, amma har yanzu bai daina sata kuɗin al'umma ba. Yana da kuɗi billions wanda da shi da 'ya'yansa har ya mutu ba zai iya cin 2% na kuɗin ba. 98% a duniya zai bari a kabari a fara tambaye shi, amma har yanzu bai daina tarawa ba. Kakka yi al'ajabi. Zuciya ce ta ƙeƙashe, ba ta ji. Yadda kake kallon abu shi ba haka yake kallo ba. Yadda kake tunani shi ba haka yake tunani ba. Shi har yanzu yana tunanin akwai wata shekara 100 a gaba. Ina amfanin mutumin da ya kai shekara 60, 70, 80 har yanzu yana sata kuɗin mutane? Ina amfanin wanda ya kai shekara 60, 70, 80 har yanzu da ake haɗa a yi cuwa-cuwa a Alle wancan, a taɗa wancan, a yi wannan, a yi wannan. Ina amfanin wannan rayuwar? Mai amfanin rayuwar da ka fice shekara 60, har yanzu baka yi karatu ta nutsu ba, ka koma ga Ubangijinka, har yanzu kana bin ƙazantar duniyar nan? Mai amfanin ka a rayuwa? Ka kai 60, har yanzu kana over 60, 70, kana neman shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata ko rep, ka yi ne me za ka yi? Babu wani abun al'ajabi a wannan, saboda zuciyar ce ta ƙeƙashe. Shi baya ganin haka. Mu ne muke mamaki, mu ne muke al'ajabi, saboda ka san Allah, kana karanta ayoyin Allah da tarihin magabata. Daga shekara 50 sun fara baya baya da duniya. Akwai mutanen daga shekara 50, 60 sun daina ma fita kasuwa, sun sallama, sun daina zuwa gonakansu, sun daina zuwa komai, sun ɗora 'ya'yansu a kai: ku je ku yi, mu harkar nan ta duniya mun ƙyale, mu dai mu samu abin da za mu ci. Kuma har yanzu ba na da ba, har yanzu ka je ƙasashen Laraba akwai wanda haka suke. Mai Rajihi, Arrajihi, bankun Rajihi a Saudiya, kowa ya sani shi. In ka je za ka gana ta rubuta albankun Rajihi. Yana kai shekara 60 da wani abu, ya tafi 70, ya kira ya raba kuɗinsa ga 'ya'yansa. Ya ce ya tara 'ya'yansa, ya ce kowa ya faɗi abin da yake so, ya bashi. In ka ce miliyan 100 nake so dala, sai ce to an baka miliyan 300, triple yake ninka, gashi ce. Ya ce kun gama? Ya ce ku tafi ku yi harkokinku, ni na daina komai. Duk abin da kamfanoni da bankuna na suke samu, ku sanya shi a hanyar Allah. Ya koma masallaci, saboda ya gama da rayuwa. Me za ka yi? Amma munan gashi ɗan shekara 80 har yanzu da su ake, har yanzu ministoci ne, har yanzu gwamnati komai. In ma an ma ka kau da kai, ka nitsar da zuciyarka, ka bi Allah. Wannan shine amfanin kayi amfani da shekarun da Allah ya baka. Amma in wannan bai zame ma wa'azi ba, to babban musiba ce. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Ubangiji madaukakin sarki ka gyara zukatan mu. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka amfane mu da abin da muke karantawa, da abin da muke ji, da abin da muke gani. Ubangiji madaukakin sarki ka sa zuciyarmu ta nutsu akan ambatanka. Allah ka sa zuciyarmu ta zama rayayya akan binka. Ubangiji madaukakin sarki ka mana tagomashin alkhairi wajen binka da bin abin da kake so. Ya Allah, ka kame hannunmu da aikata duk abin da ba ka so. Ubangiji madaukakin sarki ka kawo ɗauki a ƙasanmu, ka amfane mu da arzikin da ka mana a ƙasanmu, ka sa albarka a cikinmu, ka sa albarka a gidajenmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a dukkan lamuranmu. Ya Allah, duk wanda ka bashi mulkin ya takura mana, ya tsananta mana, Allah ka takura mishi, Allah ka tsananta mishi. Duk wanda ka bashi mulkin ya ji kanmu, ya tausaya mana, Allah ka ji kanmu sa, Allah ka tausaya masa. Allah ka taimaki mutanen kirki a cikin mu, ka ba su mulkin mu, ya zal jalali wal ikram. Allah, duk ɗan kwanta kwanta, munafikai, maha'inta, Allah kada ka ba su iko a kanmu, ko su waye, ko ɗan wani gari ne, ko ɗan wata jam'iyya ne, ko wani yare ne, ko wani addini suke bi. Ya Allah, ka san mutanen kirki a duk inda suke, Allah ka fito da su, ka taimake su, ka ba sa su akan ragamomin mulkin mu, ya zal jalali wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu lis salati.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.